Da ya kamata a ce ana tuntuɓa na tafi da al'amuran siyasar da gwamnati da mu da ake Allah ba mu wannan matsayin. Kamar yadda na faɗa, ba mu muka ba kanmu ba. To amma ana samun tangarɗa da tsaiko akan irin wa'annan, kuma muna ganin kamar bai kamata a ce ana hukuntar da matsayin da Allah ya ba mu din ba, tunda mu ba mu hukuntar da matsayin da Allah ya ba wasu ba. Irin wannan takun saƙa, waɗansu abubuwan da watakila nan ba za su yi a faɗa ba, amma sun faru da ɗan dama. Wani abu an yi haƙuri iya haƙuri, kuma an ja lokaci iya ja, wanda daga ƙarshen mai kan cewa ba mu da wata mafita illa a yi haƙuri da juna, mu bar jam'iyyar, mu rabu da wannan tsarin, mu zo mu sabon tsarin da muke ganin Allah da bisa tunaninmu da zaton da muka yi, kamar yadda muka tafiya farko tunani, zai fi zama alheri ga al'ummar mu ta jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya. Sannan ni kana na ci zaɓe ba ɗaya ba, na ci zaɓen National State Assembly, na ci zaɓen chairman local government. So ba zai yiwu a ce yanzu na zo na ci zaɓe a wannan tsarin a ce wannan ita ce ba da nasara ba. Duk wancan an manta da su kenan, ban da wannan na.
Suna ƙarin bayani cewar ba abin da aka muku, asali abubuwan da kuke ta magana akai kun kasa fitowa ku baje su a faifai na cewar wai ga laifin da aka muku. Wasu ma suna ta bayanin cewar a tafiyar nan tsarin su na Kwankwasiya a siyasance, kamar kai sun ma riga sun ma wando, har madugunsu ya ba ku fom kyauta kun shiga zaɓe, har motar hawa ma ya ɗauka ya ba.
Haka to ni ma duk da dai ban taɓa jin irin wannan ba sai yan kwanakin nan da muka bar jam'iyya nake jin tsari. To mai girma jagora Madugu, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mutumin ne wanda Allah ya yi wa arziki a siyasa, domin da mu da shi duka arzikin da Allah ya mana a cikin siyasa ya mana, duk abin da muka samu a cikin siyasa ya mana, domin duk daga mu da shi ba dan kasuwa. Kila ni ma gara na yi noma, kowa ya sani na yi noma, na yi noman rani, na yi hidima sosai. To amma wataƙila ni da shi duka gaba ɗayan mu a harkar siyasa da muka samu abin da Allah ya ba mu. Magana ba da mota, zai iya bani mota, ya kai matsayin da zai bani mota, wallahi ya kai matsayin da zai bani abin da ma ya kusa mota. Allah ya mai wani arziki, amma yana nan da rai, ya sani, yana kuma jina. Tun da na shiga muka harkar, muka fara mu'amala da shi ta siyasa zuwa yau nan, kwabo ɗaya bai taɓa shiga tsakanin da shi ba, balle mota, balle mota. Bai taɓa bani mota ba, bai taɓa bani ta mota ba, bai taɓa bani kuɗin sa ba, shi ya sani. Hatta nasarar da aka samu a Supreme Court, ba zan dogon magana ba, amma ko ban ce komai ba, ko mutane ban sani ba, shi ya sani, ya san abin da muka yi, kuma ya san abin da ya ce da mu, musamman da Kawo, Sanata Kawo, da shi mai girma da har su Jobe duk sun sani, su Koki duk sun sani, da ɗisu Garba ɗisu duk sun sani, da ni a ciki wanda za a taɓa mutuncin wani.
Akwai buƙatar da al'umma su sani.
To sun san rawar da muka taka bayan jagora ya kira mu a gidansa a Abuja, ya tara mu, ya ce to ga abubuwan da shedancin da ake ta yi da shegantakar da ake ta na gaskara. So da Allah duk abin da mutum duk wanda ke gani da wata hanya da shi ma zai je ibi wanda za a samu a yi nasara. Da Allah ya ce so ba su ba ne samu. Bayan jin wannan bayani na jagora muka yadda ba mu shara da su, muka je muka waɗansu abubuwa. Wannan a nan ne ba na son faɗa, saboda waɗanda muka je muka taɓa da za a taɓa mutunci su, domin sun alƙawarin sun ce mu ɗauki alƙawarin ba za mu faɗi sunansu ba, domin yan jam'iyyar APC ne, kuma kamar an faɗa za a an tona musu asirin sun yi wa jam'iyyar su zaman ƙasa kenan. To amma alhamdulillah shi gwamna ya sani, domin ba muka da muka fito daga abin da muka yi da waɗannan mutanen da muka yi zara ma kuma ku je ku tambayi kowa daga cikin su da aka ba mu tabbaci akan cewa in Allah da an gama, saboda wasu dalilai.
Kenan an gama.
Shari'a an
An gama da yadda.
Kenan wata yarjejeniya kuka yi tsakani kenan?
Kuwa duk sun sani wannan. Muka je muka zada mai girma gwamna ya ga mun ga.
Yarjejeniyar mece ce?
An yi yarjejeniya, ba zan ga maka ita. Saboda ita ma din ina ga maka. To daga ci dai akwai kuma APC, duk sun sani. Sauran guda biyu ba zan ga maka ba, yana guda uku akai, kuma duk sun san su, duk mun ga musu.
Kenan yanzu alƙawari kuka cika?
Ni alƙawarin cika, ɗaya daga cikin dalilin kenan, ko da ba min da na ce zan cika alƙawarin saboda ba zan yadda in mutu Allah ya kama da wani alƙawarin ɗauka.
Amma mun taɓa jiyo shi tsohon jagoran naku, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, sana bayanin cewar a siyasance idan ya baka kujerar majalisar tarayya, ya baka kujerar majalisar tarayya ne kai da mutanen ka tafi kai sharafinka. In kujerar sanata ya baka, haka zalika. In kujerar gwamna ce, mutum kar ya dawo ya mai maganar kansala ko wani abun na cewa ba ka ganin irin wannan ce ta shafi siyasar ku?
A ita bara an ga maka. Jagora gaskiya ba zan zarge shi da wato mutum ne mai ƙoƙari, mutum ne mai yin siyasa awa 24, mutum ne mai wannan in ya sa gabansa akan abu tsayawa yake yi ta yi, baya gajiya. Amma abin da muke kuskure shine ban mu yadda da kan cewa akwai kurakurai da gazawa ta Kwankwaso ba. Duk mutumin da yake bin Kwankwaso a Kwankwasiya, su gani suke ba shi da kuskure kwada.
Wannan kuma kowaye wallahi haka nake cewa da mu da ƴan Kwankwasiya yanda suke Kwankwaso biyayya haka suke Allah da aljanna za a shiga. To amma kuskuren da ake shine a rufe ido. Ai misali gashi mun shiga APC, zagi ake, ci mutunci ake, ba abin da ba faɗa. To amma nan da Kwankwaso zai koma APC zaka ji kuma ana murna, ana yabo, saboda shi kada ake yin abin da ba laifi a gurin su. An fahimce ni?
Kenan makauniyar soyayya ake mai kenan.
To ko ma ita ce suke yin wannan, ita ce makauniyar siyasa a fasara ka ita ce. To amma dai abin da ke so in tabbatar shine kan cewa ita siyasa, kamar da ka tambaye ni, ba magana ce ta cewa kana da wani matsayi kawai ka je da wannan kai. A'a, magana ana magana ne ta kowa da kowa. Gwamnatin jihar Kano ba za ka raba ta da ɗan majalisar tarayya ba gaba ɗaya. Gwamnatin jihar Kano ba za ka raba ta da 'yan majalisar jiha ba. Gwamnatin jihar Kano ba za ka raba ta da kwamishinoni ba. Gwamnatin jihar Kano ba za ka raba ta da jagora Kwankwaso ba. Duk kaɗuwa ake a team a gani za a yi nasara. Shawara ake yi, haɗa gwiwa ake yi, a kowa ya kawo nan, kowa ya kawo nan, abin da ke synergy ta'awun, a haɗu a taimake kena a ga inda za a samu a fitar da shawara mai ƙarfi wacce za ta siyar da mutane gaba. Da Kwankwaso don wani lokacin ban taɓa ganin shi a matsayin jagora. Ya taɓa tambaya, ya taɓa cewa in sa hula, jan hula. Nace ba zan sa masa. Nace ni a zuciya ta abu na yake. Kuma ya ce to ai Abdullahi, saboda mutanen mu suna ƙaunarka, kada lokaci yayi kuma a zo a ce su zo su zaɓe ka su juya mana ba. Nace Allah na ɗauka Allah ne ke ba da mulki, kai haƙuri. Ba cewa ne sa jan hula laifi bace, amma dai na ba na sha'awa ne. Yanzu saboda Allah idan shi zai magana kan cewa dan majalisar tarayya ana samun kuɗi, yanzu saboda Allah tare da girmamawa ba na son irin wannan magana. In ban da makwai ne biya da ake cewa, wallahi kowa ya sani a Kano, kamar yadda ba mutumin da ya san ina da rumfa kasuwa, shi ma an san ba shi da rumfa kasuwa inda yake wani kasuwanci.
Shi sanata.
Da ni da shi duk gaba ɗaya in arziki, duk abin da ganin arziki da wani samu a dawon mu na siyasa. Shi yasa wato nake tsaron, nake bana so yanzu ana cewa su wani barayi ne, su wani marasa daraja ne. Wannan wani irin girmama kai, wani irin girmama kai ne da Allah ba su. So in da za a fito a wani bayanin sai a kan cewa cikin Allah ka ji na ce maka Allah duk ɗan siyasa Kano ba mai kuɗin Kwankwaso.
Ba mai kuɗin shi.
Eh wallahi, shi kuma ya sani, kuma ya san kuma.
Amma aka abubuwan ko wasu
To ai akwai bayanin da wata nan gaba idan an tsokana wallahi za a fito a bayani, wallahi filla filla wallahi.
Za ka dawo.
Da facts, eh wallahi, da facts.
In sun yi martani kana
A to ai magana ce ta siyasa ne, ba sai a gaya mana da abin da tunda abin da suke wutuwa ba. In mutum ga da'i sai mu gani, in mutum noma i sai mu gani, in mutum kasuwa i sai mu gani. Amma abubuwan da aka ce ga su na wani ne wani, a ce na wani ne, a nan Kano ma kaɗai da ina da ina duk mun gani kuma an sani. Amma ga abu da baki a ce wani barawo ne, shi kenan kaɗai ne ba barawo. Ce mutane ba su daraja, shi kenan wanda ba mai, shi ne kaɗai mai daraja.
Ai wala ba shi honorable kusan duk kujerun a iya cewa shi ma ya ɗana su ya gani, mai biya san me ake masu tarayya, ya yi sanata, ya yi gwamna, ya yi alabashi.
To, ni dai To ni na so in ga maka, duk ina so in ga maka, mutum ya yi haƙuri a cije a daina maganganu na cewa wani ɓarawo ne da mutane marasa daraja ne ko marasa daraja ne, wannan Allah ne kawai sani. Amma ɗan siyasa hadda ne a ciki. Duk mutumin da yake gama kan cewa wai shi kawai talaka yake so, ba ruwan shi da harkar samu da can da can, wallahi kowa ya kare yake kawai, abin hawa hawa ne. Kuma wani an sa aikace aikacen da ake ana ganin al'umma ake wa mutane, yara matasa ba su gane ba. Na haɗin da zatin Allah ta wani hanyoyi ake ɗiban kuɗin mutane, duk muna da facts, mun san su.
Ta wani hanyoyi?
Ta irin wannan hanyoyin da ake cewa ana taimaka 'yan talaka, tun da ake ɗiban kuɗaɗen nan na fita hankali.
A Kano.
Ina so.